In jagoranci bai yi wannan ba, to zai zama ya ware wasu yankin mutane ya tafi da su, wasu yanki kuma bai tafi da su ba.
Ba ta samun jituwa ba.
Wato wancan yankin da bai tafi da su ba, in suna cikin yanayin za su fito, amma fa da irin nasu tsarin.
Tsarin za su fito, gaskiya ne.
Ba kuma tsarin wancan ba. To shi kuma in ya fito shi kuma da irin nashi tsarin, to idan aka samu akasi, wanda bai tafi da su ba sai suka fi shi tsari mai kyau, sai ji ba daɗi shi kuma. To in ya ji ba daɗi, to sai ɗauka kuma kamar wancan tsarin ya suna ya kashi ne.
Abin da yake faruwa kenan.
Yake faruwa, sai ga abin ya zama kamar ba da annaba aka yi ba kenan, an dawo kuma ana Nuna yau wani abun da ba shi kenan ba.
gasa.
To amma aka yi haka zai fi. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, shugabancin nan ko jagorancin nan ya yi ƙoƙarin ɗaukar haƙuri da juriya, ya yi tara, ya riƙe shi da tsari mai kyau, ta yadda kowa ya fito ya kalli wannan tsarin zai ji daɗin bin tsarin ba tare da an sami wata matsala ba.
Saboda ya san abu za a yi.
So da saboda za a yi mai kyau, kuma sannan yau kuma sannan ya fito bai rasa ganin wannan jagororin ba, yana ganin su, su ma suna ganin shi, ana tafe gaba ɗaya, sai ga biya yi tsari yadda ya kamata.
Haka ne, gaskiya.
Wannan shine abu na uku akan jagorancin. Abu na huɗu, kamar yadda jagorancin yake so ya ce akwai matsaya inda daga nan za a fara yin taron, kuma akwai inda za a sauka, madakata kenan. To ya kamata in aka yi hakan, to kuma ya zama akwai tsarin da za a bi yadda in an tashi din, duk inda za a zagaya da kuma inda za a zuwa tsaya din, to ya zama ba a samu saɓani ba, ba samu saɓani ba. Wannan shi na huɗu akan jagoranci. Na biyar akan jagoranci, ya kula shi wannan taron gaba ɗayan shi kakkaf, me yasa aka yi? Na farko kenan, me yasa aka yi taron? Na biyu, dan me ko kuma dan wa aka yi taron? Na uku, dan me aka yi taron? Da akwai nan bambanci: me yasa aka yi, dan wa aka yi, dan me aka yi. Zai fahimci wannan tukuna. Matakin farko, me yasa za a yi wannan taron? Za a yi shi ne saboda nuna farin ciki da murna da haihuwar shugaban halitta, da alherin da ya zo da shi, da irin yadda ya tabbatar da al'umma akan gwadabe na gaskiya da amana da riƙon alkawari da duk abin da yake na mai kyau, abu mai kyau. To san wannan shi ne yasa za a yi taron. Na biyu, dan wa za a yi? Dan shi annabin za a yi. In aka yi dan shi, to duk wanda ya kalli abin, musulmi ne, mumini ne, kafiri ne, ya kalli abin, to zai san akwai wani tsari wanda yake lallai ya kamata, ko ba za ka yi koyi da shi ba, ka yaba.
Haka ne, gaskiya.
Eh, ka yaba wannan tsarin. Me yasa za a yi taron? Na uku kenan. Abin da za a yi taron shi kuma shine za a yi ne don a koyar da mutane halaye na manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da ɗabi'unsa, halayensa da ɗabi'unsa. Saboda me? A wannan zagayen da yake akwai nau'i na fita yaƙin da manzon Allah ya
A zagayen da
A zagayen da yake, wanda bai sani ko bai sani ba, amma akwai wannan nau'in. Ma'ana za a ga wasu akan dawaki, a gabansu akwai wasu dakaru na almajiransu, a gefen su haka, a gefen su haka, a bayan su haka, za a ga haka. Ta wannan tsari ne kamar na sha'anin fita yaƙi ka shi kuma ta riga ya aiwatar. A cikin wannan taron zagayen da yake akwai yanayin babbar makaranta ta koyarwa, shine zaka ga an fito, malaman islamiyyu sun fito suna tafiya, wannan malamin ya shiga kaza da rubutun kaza, yana tafiya da iya ɗalibansa, yana wucewa wancan malamin shi ma ya to, shi ma ka yana wucewa wancan malamin shi ma ya to. Kaga wannan ana koyar da ilimi ne ga su wa'annan yara da kuma duk wanda yake sanin addinin musulunci yadda yake, da wanda ba musulmi a musulunci yake ba, ya gane akwai tsarin koyarwa a wannan yanayi. Kaga da biyu kenan, ba kowa fahimci wannan ba. Na uku, akwai koyarwa, akwai yanayi na masu ba da goyon baya, ba ga wancan yaƙi ba, ba ga wancan koyarwa ba. Su kawai suna ba da goyon baya ne Ga tsarin da ake tafiyarwa. Su ne wanda wakilin su ba ma gayyata, babu tsari, babu kaza, amma kowa zai fito da irin shigarsa da abin da zai iya ba da gudunmawa da ya kamata. Na huɗu, akwai tsarin da Annabi Salama ya riga ya gaya wa sahabbansa masu waƙa cewa ku dinga fitar da waƙa wacce za ta ke raunana kafirci tana ƙarfafa musulunci. Akwai kafirin da a tare shi gaba da gaba ba zai yiwu ba, saboda me? Gogewarsa da ƙwarewarsa a fannukan yaƙi da kuma irin makamin da yake da shi, ba zai tunkaru ba. Amma Annabi sai ya ce da Hassan bin Sabit, ya san mana da saƙo, ka kashe mana shi da harshenka.
A isan mai da saƙo.
To idan aka zubo wani bayani, ya ji yadda aka kaskantar da kafircinsa, ya ji yadda aka kamba musulunci, kuma sai ya fahimci ba yadda zai soki abin in ta ɗauro bakin ciki sai ya fasa ma zuciya. Kaga da waƙa aka kashe shi, ba da takobi ba. Kaga wannan nau'in za a ga mawaka sun fito
Da yawa.
Da yawa, kaga kowa da magoya bayansa ana ta rere yaban Annabi, ana yi yadda ya kamata. To wannan rere yaban da ake da kuma wanda suke dan rawar da jikinsu suna jin daɗin wannan wato rere yaban da ake, to wannan wani nau'i ne na shi ma akwai mayaka na harshe a musulunci. To shi ma nuna wannan ne, kaga abu ne mai kyau yadda ya kamata. To duk wannan gaba ɗaya manufa ce mai kyau. To amma akwai wata ka'ida a manufa mai kyau ɗin da kuma wajibi ne a kalle ta kuma yi amfani da ita. Ka'idan nan ko ita ce, da Allah Ta'ala ya tashi zai ba da Sayyidina Rasulullahi, sai da ya shelanta wa halittarsa gaba ɗaya kaf, amma sai ya ware muminai, sai ya nuna musu wani abu mai nauyi kuma mai muhimmanci a tattare da su.
Sallallahu alaihi wasallam. A tattare da
Sai ce laqad manna Allahu alal mu'mini. Sai ce to fa ku sani wallahi, in ji Allah, wallahi na rantse da kudura da irada da ilimi na, na wa muminai wata baiwa wacce ba wanda ne wa irinta, kuma ban taɓa yi wa wani mumini irinta ba, amma ita ga ta nan na yi. To kamar tambaya aka yi wa Allah ko shiru aka yi aji wace irin baiwa ce, sai ce iz ba su fi rasulan min anfusihim, da na yi ku Annabi Muhammad a cikin su, ai ko Annabi Muhammad a cikin su wata baiwa ce wanda ba taɓa yin irinta ba, kuma wace ne kuma ba zan wata kuma bayan ta ba. Kuma sannan min anfusihim, daga kawunan su, ma'ana ban ɗauko wani bare a ƙabila, ban ɗauko shi ba, ban ɗauko wani bare a yare, ban ɗauko shi ba, ban ɗauko wani bare a ɗabi'a, ban yi ba, ban ɗauko wani bare a halayya, duk ban yi ba. A'a, na ɗauko wanda duk motsin shi, duk kallon shi, duk maganarsa sai ta gamsar da kowa a duniya, ko mun kafircinsa, bare mumini, sai ta gamsar da shi. To amma da ya faɗi haka, sai kuma ya nuna wannan babban masoyin da ya aiko, da aiko shi haka nan kurin ya zo kawai ya kalli me ya kamata a yi wa, sai ya ba shi tsari ya daidaita shi, ce wannan shine tsarin da na ba kuma shine aikinka. Me tsarin? Sai ya tulo alaihim ayatihi, ga Alƙur'ani nan, ka dinga karantawa al'ummarka wannan Alƙur'anin, ga abin da za su yi daidai, ga abin da sun yi haka ba daidai ba ne, ga abin da kada su ma yi gaba ɗaya sam sam, ga abin da kuma idan suka yi kuskure ne a dawo a gyara, ga abin da suka yi mantuwa ce su ciro su dawo nan domin a gyara abin. Wanda shine da ayati. Sai ce wayu zakihim, sannan kuma ya dinga gyara ɗabi'arsu, duk abin da zai shigo na laifi a zamantakewarsu ta kasuwanci ya gyara, zamantakewa ta aure ya gyara, zamantakewa ta koyarwa su gyara, zamantakewa na shugabanci su gyara, zamantakewa tsakanin wa da ƙane a gyara, tsakanin uwa da ɗa a gyara, haka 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 dai. Misali ko ina ya ce ga yadda kamata yi, ya tabbatar da su akan wannan shi wa zaki. Sai kuma ya sannan kuma wa yu'allimuhumul kitaba, Qur'anin nan ya jajirtantar da su wato akan sanin shi da karanta shi da me nake nufi a cikinsa, ya koyar da su. Sai ce wal hikmata, sannan kuma hadisin shi Ya dinga nuna musu abin da ba su sani ba a cikin wani Alƙur'ani ya dinga. To kaga wannan aikin shine Allah ya ba shugaban halitta. To wannan aikin guda huɗu, to wajibi ne idan za a fito magana Takutaha a haukansu.
Shi ne za a
Shi ne za a samu abin da ake so ya zama ya daidai, an wanye lafiya.
Ba za su yi ba za su yi ba.
Yawwa, duk wanda ya ga an yi haka ba zai korafi ba, saboda ɗauko abu mai kyau yadda ya kamata.
To wannan ne ba mu sani ba, malam.